Shi wannan kuka da mutane suke yi daidai ne, kuma ya kamata ma'aikanta su ɗan saurara. A sani na ana nan ana ta muhawara bisa wannan matsala, tunda babbar hukuma mai kula da lauyoyi bisa sadarwa da farashi da hulɗa da jama'a ta ce ake ce ARCEP. Na san ana nan ana ta tattaunawa bisa irin wannan al'amarin, a ga ta ina za a fitowa abin, me ya kamata a yi daga wajen su masu kamfanoni kuma daga wajen gwamnati. A jiya nan ma nake tsammani mun tantamna, kuma insha Allah in komai ya je daidai muke tsammanin za a samu dama. An diba an ga me aka iya yi daga wajen gwamnati, in doka ce, in wani tallafi ne, in wani menene dai, shi dai muke tsammanin akwai dai a shawara da aka yi, shawarwari ma zan ce, wanda za a samu ɗan sauƙi bisa wannan farashi da muke fama da shi.
Za a iya cewa abun a kusa-kusa ne koko dai?
A'a, ba na ce ba a kusa ne, amma akwai alamu, akwai niyya, kuma tabbata yanda suka ji ma'aikata da suka ji kukan jama'a bisa farashi na mai, to muke tsama a nan ma takan yi a samu sauƙi. Ba na ce ba da gaugawa, amma cikin lokuta na gaba muke tsammanin insha Allah za a samu amsa.
To ku a matsayin ku na ƙungiyoyin da suke fafatkar kare haƙƙin masaya, wani kira gare ku zuwa ga ita gwamnatin na musamman da ma su waɗanda suke amfani da wato layuka?
Ga wajen gwamnati ina tsammani akwai saƙonni da muka halhaɗa muka bada wajen babbar hukuma, kuma mun yi shi ne tare da mutane da yawa da su 'yan kamfanin kansu. To shawarwarin nan idan ya isa ga hannunsu, muna fatan gwamnati a diba a yi bincike me ake iya yi. Ga wajen su kamfaninnika akwai niyya fi sabilillahi, tun da shi ce ma jiyawar haka ma muna tare da su. In dai an ɗan taimaka kaɗan, ba ma wani diya ba, to insha Allah za a samu walwala a bisa wajen sadarwa, ko ta yanar gizo ko kuma ta kira ko kuma ta saƙo na rubutu.